Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Tana ƙasa tana dabo yayin da Dauda Kahutu Rarara ya fito yake mai da martani a dangane da waɗanda suke ganin kamar shi Dauda Kahutu Rararan wahala yake yi. Wanda Dauda Kahutu Rararan kuma tun farkon ɗaukar tallansa na Tinubu ya san cewa lalle babu shakka Tinubu ba shine a sama, haka zalika shine da nasara. Sai dai kuma Dauda Kahutu Rararan ya fito ya yi bayanai kamar yadda aka saba, dama kaɗan yake jira. Duba da waɗanda suke mai kallon cewa Dauda Kahutu Rararan ba zai ci wannan mulki ba, duba da cewa in dai har Tinubu ya ci, to kamar Dauda Kahutu Rararan ne ya ci. Ya fito yana kalubalanta su, kuma ya fito har da sabuwar waƙarsa. Tun kafin a bayyana wane ne ya ci mulkin, tun kafin a bayyana cewa Tinubu ne ya ci mulkin, Dauda Kahutu Rarara ya fito da sabuwar waƙarsa mai taken "Sai Kashim da Tinubu su ne a sama". Hakika wannan lamari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, wanda kuma ake tabbatar da cewa in dai Dauda Kahutu Rarara ya fito yi waƙa akan cewa wane ya ci zaɓe kuma har ya sake ta, to fa hakan zai iya tabbata, wanda kuma yanzu hakan ya tabbata. Wanda hakan ya yi sha bamban da saɓanin tunanin mutanen da suke ganin cewa kamar Tinubun ba zai iya ɗana ƙasa ba, wanda kuma suke ganin cewa ai kawai shi Dauda Kahutu Rararan dakon taki yake wanda ba zai gona amfani ba, wanda kuma yanzu haka ya goge lissafin mutane daga wannan lissafin da suke yi a kwakwalensu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin martanin Rarara a dangane da mutane, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Dauda Kahutu Rarara ya zama tauraron 'yan siyasa, haka zalika ya zama ga makatan 'yan siyasa, tafi da duk wanda ya ɗau tallansa za ka ga ya samu hayewa karagar mulki. Wannan kuma yana biyo bayan da baya bari ya zaɓi wanda yake ganin cewa lallai ba zai hau karagar mulkin ba, wanda mutane da dama suke ganin ai dabara ce fal a cikin Dauda Kahutu Rararan. Ba don haka babu abin da zai sa ya riƙa ɗaukar waɗanda suke jam'iyyar da suke su ne a kai, wanda an san yanzu mafi akasarin abin da yake faruwa in dai kai ne a kai, to babu shakka ka da kai yana wuya. Wanda duk da cewa jam'iyyar APC ta ba wa mutane wahala a Najeriya, amma hakikanin gaskiya an manta da wannan irin wahala da aka sha. Wajen yadda aka yi fitar dango da kuma tururuwa aka yi caciran ganin cewa an dangwalawa Bola Ahmed Tinubu, wannan ya yi matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske. Wanda kuma dama Dauda Kahutu Rararan ya ce da mutane su zura ido su gani, in dai lokaci ya yi shine zai bayyana wane ne wanda yake da nasara, wane ne kuma wanda bai da nasara. Wanda kuma sai hakan ya tabbata a dangane da zaɓen Bola Ahmed Tinubu da mutane suka yi caciran da fitar dango suka je suka yi. Wanda shi kuma Dauda Kahutu Rararan yanzu ya fito da sabuwar waƙarsa ta mai da martani, tun da dama tun kafin ma bayyana zaɓen ya fito ya yi wannan waƙa, wanda kuma mutane suka yi ta mamaki wajen ganin cewa Dauda Kahutu Rarara bai ga alamun hadari ba, haka zalika bai ga ruwa ba, kuma ya ɗauka shi ya wanka da shi. Sai dai shi Dauda Kahutu Rararan kafin ya wanka da kashin sai da ruwa ya fara wanke, sannan ya zo ya wanka da kashin da yake ganin kamshi gare shi. Wanda dama shi da tuni ya san cewa Ahmad Bola Tinubu shine zai karɓi karagar ƙasar, wanda yanzu da ya karɓa kuma Dauda Kahutu Rararan yake wa mutane gwalo, musamman 'yan uwansa mawaƙa, musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika da waɗanda suka shafi ƙasa baki ɗaya, waɗanda ba su ɗau tallan Tinubu ba, waɗanda suka koma ɓangaren Atiku da sauran ɓangaroruwa, ya yi masu gwalo da kuma nuna masu cewa kullum Rarara shine a sama. Sa Naziru Sarkin Waƙa, Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya lahe ƙasa saboda kasancewar Atiku Abubakar bai samu karagar ƙasa ba, duba da cewa shi ɗan Atiku ne na amutu, wanda kuma tallan Atiku ya ɗauka ba wai na Ahmad Bola Tinubu ba. Lalle wannan ya ba wa mutane dama wajen ganin cewa Rarara yana da ƙarfi a siyasance. To wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin menene za su mayar mai da martani shi ma.